أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله ولي الصالحين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، نبينا وشفينا محمد صلى الله عليه وآله وسلم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا جماعة المسلمين. Muna miƙa godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala tare da yin salatu ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Yau muna Asabar 1 ga watan Ramadan, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam na da shekara 1443. Sa'annan muna 2, haka ne, ga watan April ya 2022. Allah subhanahu wa ta'ala shi dasa da kaddarawarsa ya hukunta za mu fara tafsirin Alkur'ani a wannan shekara a wannan masallaci na marigayi Alhaji Dan Dutse. Da fata Allah jikinsa da rahama, Allah gafarta masa, Allah ya kyautata bayansa. Idan mun manta ba, duk shekara kafin mu shiga karatu mukan ba junanmu shawarwari. Na farko dai, babban shawara da za mu ba junanmu a wannan shekara shine mu yawaita addu'o'i, a yawaita addu'a, roƙi Allah, Allah kawo mana ƙarshen bala'o'in da muke fama da su. Bala'o'i dai kullum ƙaruwa suke, kuma an ce ciwon da zai kisa ba jin magani. To muna roƙon Allah, Allah ya mana gafara, Allah ya fi mana kurakuranmu. Idan ka ji ganga ta cika zaƙi, fashewa ta in Allah su yadda. Fa inna ma'al usri, inna ma'al usri, duk tsanani da yadda Allah sauƙi na nan kusa. Muna fata Allah gaggauta kawo mana sauƙi a ƙasar nan tamu. Allah ya dawo mana da aminci da zama lafiya da kwanciyar hankali da ƙaruwar arziki. Sai mu sada da addu'a, mu yi ta addu'o'i a cikin watan Ramadan ɗin nan. Allah ya tausaya mana, domin an ce gobara daga teku maganin sa Allah. Bala'in da ke faruwa tun muna faɗi ana jin haushi, to har kai ga yanzu wa shahida shahidun min ahliha. Kowa ya ji abin da gwamnan Kaduna ya faɗi ko? Ko ba ji ba? To ga ka'idar musulunci shine ko shaɗan ne ya faɗi gaskiya sai ka ce sadakata, balle gwamnati kutum wanda irin bayanan da ya yi, da a ce wani malami ne ya wannan bayanin, to da yanzu malamai 'yan baranda da 'yan bani na iya da sun cika mu da surutu sha wannan ba manhaji ba ne ba, wannan bai dace da manhajin salaf ba. To amma tun da ɗan gida ya faɗi, ka kowa ya shiru. Dama ni na sha gaya muku, ƙarya ne, ƙarya ne, na maimaita, ƙarya ne a cewa wani ya ƙarfin gwamnati. Wallahi babu shi, sai dai ba gana mun yi ba. Ga nan gwamna ya bayani. Saboda haka muna fata Allah ka bar ƙarshen lamarin. Jawabi na biyu, idan Allah ya sa muna da rai da lafiya, za a shiga shekarar zaɓe ko? Ba ka nan ba ne ba? In ma daɗi ake ji shekara 8 an kusa zuwa ƙarshen jin daɗin. In kuma wahala ke ci, to da dan Allah da Allah kusan kawo ƙarshen wahalar. To sai dai abin da muke so da talakawan Najeriya shine su shiga taitayin su.
'Yan barin da na nan za a tura su gidajen rediyoyi da sauran kafofin watsa labarai su kama surutan banza na neman rikitar da kwakwalwar talaka, a sa shi a izza shi a kasa fidda shi. To talakan Najeriya baka hankali ba yanzu, har alƙiyama ba za ka hankali ba. Maganar propaganda duk ta taso ba yanzu. In aka zo zaɓe kowa ya natsu, tun da kan kansala har zuwa shugaban ƙasa. Kada ka zaɓi wanda zai ce ga abin da zai ma, a'a, zaɓi wanda zai ce ga abin da na yi a baya. Amma kuma muna da hankali. Duk wani alƙawari kuma yanzu ya zama na banza. Ko kuka mutum zai zama ƙara yadda da shi. Na'am, tun da ai kuka a baya bai fidda mu ba. Sake idan mutum ya zo yanzu ce yana son ku zaɓe shi, ku tambaye shi ku ce to in da kai ɗan kasuwa ne, mutum nawa ka tallafa a kasuwancinka? Kun gane karatu? Ai jumma da za ta yi kyau daga labari ganewa. In ma'aikacin gwamnati ne, to inda ka yi aiki da wani tallafi kyau a al'ummarka? In ɗan siyasa ne, to nan ma tafi daɗin kamawa. Kujerar da ka riƙe da, asibitoci nawa ka yi sanadiyar samu su ga al'ummarka? Na'am, makarantu na aka samu ta hanyar ka? Burtsatse nawa aka yi ta hannunka? Hanyoyi nawa aka gyara sanadiyar ka? In yayi to ya yi kibe ci. In kuwa kama wa'in wa'in, to ai abin da ya rikice, to shi ma sai kurkitar da shi. Talaka, kasassun 'yan siyasa suna nan wanda ba su mutane komai ba, ba su da abin da za su yi kamfe da shi sai raba kan al'umma. Dama ƙa'idar iyayen gidansu kenan, divide and rule. Ka raba kan mutane don ka samu ka shugabance su. Suna nan za su fito, ku kafa kafa da su. Duk wani wanda zai ce ma ai yanzu kamata yi a maida 'yan kudu mulki su ya cancanta, to kasancewa mayaudari ne, matsiyaci ne. Haka ne duk wanda zai ce ma a'a mulkin na arewa ya dace da tsaya, ai 'yan kudu sun daɗe kaza kaza, kasancewa matsiyaci ne, mayaudari ne. Wani dare ne je mage bai gani ba? 'Yan kudu ba su mulki a Najeriya ba? 'Yan arewan ba su yi ba? Kai talaka mai suka ka da shi man da wahala. So magana banza ce yanzu ne zai ce muku kudu ko arewa. A'a, yanzu mutum ko dan sama jannati ne, in dai ya yi da kyau a baya ku zaɓe shi. Kai jama'a, ko ɗan Togo aka kawo ca da ke dai ƙarshen da ke nago ɗan Togo ne, amma ji daɗin shi a can ba, wallahi ku zaɓe shi. Kada ku yarda ɗan kasassun mayaudara, azzalumai, maciya amana, wanda suka je a cikin bala'o'i la tu'addu wa la tuhsa. Suna nan sun tare da kuɗaɗe za su tura yaransu da matsiyatan malamai makwadaita, su wasu nan tare da su, su ja ayoyi da hadisai don ƙoƙarin ɓadda bami da ƙoƙarin su gara kanku a cikin da zalunta ku. Kada ku yadda. Allah cikin adalcinsa kowa Allah ya mashi kwakwalwarsa da kansa, kowa na da nashi hankalin. Allah bai taɓa haɗa mutum biyu da hankali ɗaya ba, to a yi sharing bai taɓa yi ba, don kowa tsaya tunani ne. Saboda haka mu tsaya da kyau, mu tunani da kyau, kuma kada mu fushi ba mu ce ba mu yi. Kun gane? In muka yi fushi muka ce ba mu yi, to sun samu yadda suke so, sun samu yadda suke so wallahi. Kun dai ga hanyar da aka biyo, ku can ya ka biyo kama kariya. Na'am, wai mai sunan shi, mai sunan shi ne ma wai consensus. Wannan su kama kariya ne, hanyar da suka biyo kenan.
To ya sun wa junansu kama karya, ku ku yadda su muku kama karya. Ku tsaya, ku dage, ku fito, ku zaɓi mutanen da kuke sa ran da yadda Allah za su ainihin ba da mafita, za su tallafa, kuma sai hada da addu'a. Yanzu dai duk wayin da ya kare yayi, ko bai kare ba? Dama manzon Allah sallallahu alaihi wasallam addu'a, Allahumma la takilni ila nafsi tarfat aynin. Ya Allah, kada ka bani da wayo na ko da sakan guda ne. To mu da Allah ba mu da wayon mu. Na'am, maga mun cuya. To yanzu sai mu saki wayon mu ko ga Allah. Allah ya mana zabi mafi alkhairi. Duk wanda zai zanto shi mafi alkhairi a gare mu, Allah ya mun da shi. Duk wanda muke so ba so mu, kada Allah ya bashi. Duk wanda ke son mu ko ba mu son shi, Allah ka bashi. Bayan nan muna roƙon gwamnatin jihar Katsina a taimaka 'yan fensho. Na'am, wata 2 kenan 'yan fensho ɗin kan gaban ba albashi, ba fensho. Yanzu ba 'yan fensho kaɗai ba, har ma'aikatan ma yanzu da lokacin gaban nan da na malamai makaranta duk ba albashi. Kuma da baka ka samu ne za ka na murmushi. To gwamnati a tallafa, wannan ba haƙƙin mutane ne, sun riga ba sun yi aikin nan. Manzo Allah kuma ya ce a biya mai aiki kuɗinsa kafin gobensa ya bushe. Waɗannan ma'aikata ba ma gumi ya bushe ba, har wasu ma ya bushe. Musulunci ya yarda ko ba shi ne a ci a biya ma'aikaci, don wannan shi zai hana shi cin hanci, shi zai hana shi rashin gaskiya. Wanda suke mulki a yau ya kamata su ɗauki darasi da marigayi liman waliyi Umaru Musa Yar'adua. Da ciwon arziki dama na cewa kada Allah kawo ranar yabo, wanda ba wanda zaka magana shi zai ce Allah wani da ma masu mai alƙunutu lokacin Allah ya sani abin ya masa lokacin ko mu ka san alhamdulillah Allah ya taimake mu muna hanyar abubuwa sosai. Ko a lokacin ce mutumin nan wali ne na alƙunutu za ta faɗa kan ku ne, to gane ta faɗa. Ka duk wanda ka ambaci Umaru Musa su ce Allah jikin shi, Allah mai rahama. Dan me ba ta wuce 25 ga wata ba sallan mutane ba. In ma ka zo kuma azumi haka bayan sallaman ma sai ya baka rance, kuma ya baka rance albashinka, kuma ya ce ka biya a wata 3, kuma za ka fara biya ba sai bayan wata 3. Kada ya maka kyauta. To wannan dan arziki malam ai kowa ya sace shi ma kai yake. To masu mulki yanzu Allah ya sa kuma ku goyi da shi, Allah ya sa mu dace. To ba manta ba, muna cikin suratul Ali Imran, mun za kan aya ta nawa? Na'am, kai malam mushe nan mun za kan aya ta 108. 108. Ka ji a ran maliki ya ƙara wuri, ya ƙara wuri wace aya ta 68. Ya amma da wasa ce, amma ya dinga ƙara wuri ba, na riƙe lambar ne. Mun za ka aya ta 108, za mu tashi kan aya ta 109. Da fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya sa abubuwan da za mu faɗi don za mu saurara su amfane mu duniya da lahira. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Walillahi.
ولله ما في السماوات وما في الأرض وإلى الله ترجع الأمور. كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف.
تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله. ولو آمن أهل الكتاب لكان خيرا لهم، منهم المؤمنون وأكثرهم الفاسقون. لن يضروكم إلا أذى وإن يقاتلوكم يولوكم الأدبار ثم لا ينصرون.
Allah subhanahu wa ta'ala bayan da muka ba ya ce tilka ayatullahi natluha alayka bil haqq wa ma Allahu yuridu zulman lil alamin. Allah bai nufin zaluntan bayinsa. Sai ya ce walillahi ma fi samawati wa ma fi al-ard. Duk abin da ke a sama da abin da ke a ƙasa duk na Allah ne, halittarsa ne, mallakarsa ne, bayansa ne. To me zai sa zalunce su? Na'am, ba dalili. Shi a zalimi kullum yana zalunta ka ne domin ya ƙara wani abin da ke a hannunsa ko ya raba ka da naka. To shi Allah mawadaci ne, bai buƙatar komai a hannun kowa. Shi za ce lillahi ma fi samawati wa ma fil ard. Ai duk abin da ke sama da ƙasa nashi ne. Me zai yi da zalunce ku? Wace ƙaruwa zai samu ya zalunce ku? Wa ma rabbuka bi zallamin lil abid. Allah mahalicinka ba mai zalunta bayi ba ne ba. Wa ila Allah turja'ul umur, kuma ga Allah yake mai da lamura ga baki ɗaya. Ma'ana da wanda ya bi Allah da wanda bai bi Allah ba, da wanda ya zalunci da wanda ya adalci, gaba ɗaya za a haɗu a gaban Allah subhanahu wa ta'ala. Wani malami yana cewa an bai cika da yi ce kai a zalimi da na murna ka zalunci wani, idan bai da yadda zai da kai, ai mahalicci shi na kallon ka, kuma yana da yadda zai da kai shi. Kenan duk wanda ya san zai koma ga Allah kai da zalunci. Az-zulmu zulmatu yawmal qiyama. Manzo Allah ce zalunci duhu ne ranar kiyama. Allah kare mu da karinsa. Sai Allah ce kuntu khayra ummatin, kun kasance mafi alkhairin al'umma, ukhrijat lin-nasi, wadda aka fitar wa mutane, ta'amuruna bil ma'ruf, kuna umarni da kyakkyawa, wa tanhauna 'anil munkar, kuna hana mummuna, wa tu'minuna billah, kuna imani da Allah. Allah ce walau amana ahlul kitabi, da ci ahlul kitabi za su imani ne, lakana khairan lahum, da shi da mafi alkhairi a gare su. Amma minhumul mu'minuna, cikin su akwai mu'minai, wa aktharuhum fasiqun, amma mafi yawan su fasikai ne. Wannan aya na cikin ayoyi wanda suke nuna daraja wannan al'umma din a gaban Allah subhanahu wataala. Ba dan mun fi sauran kyawun halitta ba. To cikin mu akwai mai kyawun Annabi Yusuf ne? Ba dan mun fi sauran ƙarfin halitta ba, akwai masu ƙarfin ada cikin mu ne? Ba dan mun fi sauran tsawon rai ba, amma ma tsawon rai annabi Nuhu a cikin mu. Amma dan alfarman shugaban mu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, gaba ɗaya cikin halitta Allah babu irinsa. Shine sayyidul anam, shugaban dukkan halitta. To a ka'ida duk wanda ka bi wajen taro gwagwadon darajarsa aka darajar ka take. Yanzu da aka gaishe taro, sha mai tawo da jama'arsa, aka ba su wajen zama. Can sai ga gwamna ya danno da tashi jama'ar, aka ba su wajen zama. Can sai ga mai gida. Yanzu wannan tawaga wacce na bi daraja ciki? Ta mai gida. To manzon Allah shine jagoran dukkan halittar Allah, ko mutum ko aljani ko mala'ika babu irinsa. To sai mun shine ubangidanmu.
Wannan ne ya samu mana wannan daraja da kusa wajen Allah subhanahu wataala. Sai Allah ce kuntum khayra ummatin, ku ne al'umma mafi alkhairi wadda ukhrijat lin-nasi, aka samar da ita don mutane. Ku fahimci ayan nan da kyau. Ba wai cewa ukhrijat fin nasi ba, fin nasi, lin nasi, ma'ana ko an samar da ku ne don ku amfani mutane. Saman nan sha khairun nasi man yanfa'un nasa, mafi alkhairi cikin mutane shi ne yake amfani mutane. To ku ne al'umma mafi alkhairi ga dukkan sauran mutane gabaki ɗaya. Me yasa? Ta'amuru bil ma'ruf, kuna umarni da kyakkyawa, wa tanhauna 'anil munkar, kuna hana mummuna. Ma'ana wannan aiki na umarni da kyakkyawa da hana mummuna ita ce babbar quality na farko na al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma wannan su Ahlul kitabi kanu la yatanahuna an munkarin fa'alu. Idan ana zunubi ba hanawa, bal ma sai a shiga a yi tare. If you cannot beat them, join them. In ba ka iya buge su, to shiga ka ba dama da kai. To al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam haka take ba. Ta'amuruna bil ma'ruf, kuna umarni da kyakkyawa, wa tanhauna 'anil munkar, kuna hana mummuna, wa tu'minuna billah, kuna imani da Allah. To bari tambaye ku, da imani da Allah da umarni da kyakkyawa da hana mummuna, wanne fi wani? Wanne fi wani? To me yasa aka kawo imani da ƙarshe? Na imani a shi ne tushen komai. To me yasa ba a fara kawo shi ba, za ka kawo shi da ƙarshe? Akwai wanda sasar? Arama ka gano da dalili? Dalilin shine ana faɗi abin da al'ummar da tafi sauran al'ummomin da shine ko? Ahli kitab sun imani da Allah ko sun imani da Allah ba? Na'am, sun imani da Allah. To sai aka fara kawo abin da muka fi su da shi, shi ne umarni da kyakkyawa, hani da mummuna. Imani kuma muna tarayya da su, illa imanin su jabun imani ne. A duk wanda imani manzon Allah bai imani Muhammadu ba, mai jabun imani ne. An gane karatu? To shi sa Allah kawo tu'minuna billah da ƙarshe, kuna imani da Allah. Sai Allah ce wa aman ahlul kitabi, da ci Ahlul kitabi za su imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Su ya Ahlul kitabi? Na Yahudu da Nasara. To da za su imani irin imanin musulmi, lakana khairan lahum, wannan shi da alkhairi a gare su. Da Ahlul kitabi za su imani irin musulmi, da shi da mafi alkhairi a gare su. To bayan nan kuma da musulmi za su yi imani irin na sahabbai, da shi da mafi alkhairi a gare su. Kuma ina kullum kuna da Allah kuma ga kasu nan kuwa. Walau amana Ahlul kitabi lakana khairan lahum, da Ahlul kitabi za su imani irin na musulmi, da shi ne mafi alkhairi a gare su. To su musulmi da za su imani irin na sahabbai, da shi ne mafi alkhairi a gare su. Don me? Fa in amanu bi mithli ma amantum bihi, menene kaji ko? Allah ce da mutane za su imani irin imanin ku sahabbai, irin imanin Abubakar da Umar da Usman, bi mithli ma amantum bihi faqad ihtadaw, da sun shiryu. A shekarun cewa kuntu khayra ummatin, sau farko ƙarshen ayar su ne waye? Sabon manzon Allah, su ne number one. Wanda manzon Allah cewa la tasubbu ashabi, kar ku zagi sahabbaina. Law anna ahadakum anfaqa mithla Uhud zahaban ma balaga mud ahadihim wala nasifahu. Da ɗayan ku zai tara zinari Ko azurfa ya kai girman dutsen Uhudu ya ba da fi sabilillahi, ladan da Allah zai bashi ba zai kai na sahabin da ya ba da mudanabi ɗaya ba. Na'am, kai sahabin da ya ba da rabin mudanabi ba, ladan da ya bashi ya fi na kai ka tara zinari da dutsen Uhudu ka ba da fi sabilillahi. Dan me? Domin khairul quruni qarni thumma alladhina yalunahum thumma alladhina yalunahum. Manzo Allah ce mafi biciyar karnoni ita ce karnin da za a yi a cikin ta. Mafi biciyar al'umma su ne na rayu tare da su, daga nan sai mabiya da su, su kenan tabi'ai, daga nan sai masu biya da su, su kenan atba'u tabi'ina. To daga nan kuma sai mu ya yi wannan mu Allah sa mu cika da kyau da imani. Sai Allah cikin alitabi minhumul mu'minuna, cikin sa kuma masu imani akwai wanda su musulunta kamar su Abdullahi bin Salam, kamar su Salabata bin Saya, cikin nasara kamar su Najashi. Za mu tona karatu za a samu masu imani, amma wa aktharuhum fasiqun, mafi yawan su fasikai ne, mafi yawan su fasikai ne. Wannan siffa ce mafi yawan su fasikai ne, siffa ce ta Ahlul kitabi. Amma a yau musulmi sun ɗauko wannan siffa wasu maka kansu da yawa. Yau samun mai gaskiya sai karanci. Idan ka je kasuwa, masu gaskiya suka fi a yau ko a zalibai? Ba ka duk zuwa na manoma ba, ɗalibai ilimi ba, sai malaman fa kun shiru. Illa mara yi rabbuka. Mun Allah sallallahu alaihi wasallam nace la yastabi ummati ala dalala, al'umma ta ba za su taɓa taruwa ba kan bata, ce duka su batattu ne. Duk lalacewa sai samu na kirki ko da ba su da yawa. To Allah ka sa cikin wannan ƴan kalilan nan. Shine Allah ce lan yadurrukum illa adha. Su kafirai ba za su iya cutar da kuwa face cutarwa ta baki. Wa in yuqatilukum, da za su yaƙe ku, yuwallukum al-adbar, za su juya muku baya su tsere ne, thumma la yunsarun, ko ba za ta wake su ba. Wannan alƙawari ne Allah ke mana. Shabu dole ji tsoron kafirai, la yadurrukum illa adha, ba su iya cutar da ku su ci nasara kanku sai dai cutarwa ta baki da sharri da mugunta kala kala. Bari baka misali, Rasha da Ukraine. Rasha da wa? Su waye musulmai cikinsu? Ba musulmai a cikinsu. Rasha arna ne, Ukraine arna ne. Kafin Rasha ta mamaye Ukraine, abin da azzalumin ya ce, Putin ya ko ya ce kwana biyu, kwana biyu zai gama da Ukraine. To sai ga wankin hula ya kai shi dare, yanzu wuce wata ɗaya ko gari ɗaya da kawo ba har yau. Kafiri da kafiri kenan ba. Dan me zalunci zo yi? Allah kuma bai tare da azzalimi. To ina ga kuma ce musulmi ne da kafiri, suna tsammanin Allah zai bashi nasara? A lan yadurrukum illa adha, ba su iya cutar da ku ba sai dai cutarwar baki da makirci kala kala da yan barin dansu. Na'am, baƙaƙen Yahudawa wanda aka brainwash ɗinsu, da mutum ya ga malami ya taɓa kallon kwabo, yaran nan malaman ba su waye ba, ba san global economic mene ne kuma civilization. Ko ma a wanke wasu ƙwallowa su zunta cewa suna neman yancin mata. Yancin ma yanzu ba ne maki ba, dole ne sai an ba da wai.
Sai sa mata su zanga zanga su je majalisa, wai dole da Allah ana dole demokradiyya ne? Na'am, a wai dole sai an ba mata kujeru nawa? Sai bisa uku na majalisa sai an ba mata. Dole kowace jiha sai an samu mata yan majalisa. To baturen da ya turo su ma'aikaci ne. Yanzu kamar ya ka kalle ne da ka ce dole in zaɓi wata mace ba uwata ba? Na'am, ka ce dole akan me? Alhalin manzo na koya mai yadda zan yi, sallallahu alaihi wasallam ya ce man lan yafla qaumun wallo amra menene imra'a. Duk mutane da suka ba mace shugabanci ba za su ci nasara ba duniya da lahira. Yomin ba mazan ma bai kare baƙaƙen Yahudawan ba za ku ba yanzu ya maka kare da Allah ba kowa jiki baka yi ba, to balle kuma mata. To wannan shine abin da za su yi azza cuta ba ta baki. A musulunci ya danne mata, sai ga mace zai zo ce musulunci ya danne mata, ai malaman musu ne matsalar mu, kaje malaman su to kaje malaman to. Amma dai na san malami dai shi ya dora auren uwarki ko da babanki, inda bai dora ba da ba ya fake ko, to shi ne kuma shi ne malamin shi ne matsalar ko. Allah sauye. Allah ya ce wa in yuqatilukum, da za su yaƙe ku, yuwallukum adbar, za su gudu su juya baya. Dan menene? Suna tsoron mutuwa, ko kuma ba kuna neman yadda Allah. Allah ce thumma la yunsarun, ba za a taimake su ba, ko kuma za a taimake ku. Allah ya taimake mu. Duribat alaihim.
ضربت عليهم الذلة أينما ثقفوا إلا بحبل من الله وحبل من الناس وباءوا بغضب من الله وضربت عليهم المسكنة ذلك بأنهم كانوا يكفرون بآيات الله ويقتلون الأنبياء بغير حق ذلك بما عصوا وكانوا يعتدون.
Allah ya ce duribat alaihim dhilla, an buga musu kaskanci. Aina ma thuqifu, duk inda aka datse su suna cikin kaskanci da wulakanci, ba za su samu zama lafiya ba illa bi hablin min Allah, sai da samun amincewa da amana daga wajen Allah, wa hablin min nasi, da kuma amana daga wajen mutane, wa ba'u bi ghadabin min Allah, kuma sun koma da hushi daga wajen Allah subhanahu wa ta'ala, wa duribat alaihim maskana, kuma Allah ya dora musu talauci. Dalika wannan ya faru ne bi annahum kanu yakfuruna bi ayati Allah, domin sun kasance suna kafircewa ayoyin Allah, wa yaqtuluna al-anbiya, suna kashe annabawan Allah bi ghairi haqqi, babu wani dalili. Zalika bima asaw, wannan na faruwa ne saboda sabawa Allah da suke, wa kanu ya'tadun, kuma sun zamanto suna ta'addanci. Allah na babu labari cewa su ahlul kitabi, musamman Yahudawa, Yahudu tuba babu, da su da 'yan mishan ɓadda musulmi, kowa da kira shi a cikinsu. To duribat alaihim zilla, Allah ya buga musu kaskanci yadda ake sa kusa a buga abu da abu. Kaga san a sa kusa ka buga ai shi ne ya zuwa ko? Saka Allah ya dora musu kaskanci, ba a samu ɗaukaka duniya da lahira ba, za su samu zilla, cin kaskanci suke. Aina ma fuke duk aka datse su ba su samu kwanciyar hankali ba illa bi hablin min Allah, sai in sun yadda su samu amana daga Allah, ma'ana su yadda su zamanto kafaran amana su riga biyan jizya. An gane? To nan za su samu kwanciyar hankali. Wa hablin minan nasi, ku samu amana daga musulmi, wato ma'ana mutane musulmai kenan, sannan za su samu zama lafiya.
Wa ba'u bi ghadabin min Allah, sun juya da hushi daga Allah, Allah ya hushi da su. Wa duribat alaihim maskana, Allah ya dora musu talauci. Ya dora musu me? Talauci. Ku duba tsarin tattalin arziki da ainihin ƙasashen duniya suke bi a yau, na su waye? Na Yahudawa ne. To shi yasa kuma duk wanda ya kawo wannan tsarin kullum cikin wahala yake. Mu ma a tsarin da muka kamo kenan ko? A shi muka kamo tsarin capitalism. Me capitalism? Jari hujja. Na'am, jari hujja. Musulunci ba jari shine hujja ba. Me hujja musulunci? To kaji, hujja jari ne musulunci, ba jari hujja ba, hujja ne jari. Shi yasa sai a kwaso wasu wanda suka karanta tattalin arziki a Amerika ko a Ingila, a ce su ne gwamnan babban banki, ai ya san kuɗi, ai ya san duniya, ƙarshen ta sai jira kushin bala'i. Sai a ɗauko wata ta iya turanci kamar Mungo Park, sai a ce ita ce ministan tattali, ta san tattali, sai ta tattala ku ta zuwa ku cikin wahala. Sai a dinga muku karatun banza, wata tattalin arzikin ƙasa ya ci gaba da kashi 15%, kuma kullum kuna ƙara wahala. Na'am, sai a ce a cire tallafin fetur. Ya cire tallafin fetur, wanda Allah ce zai mutu zai mutu, wanda zai rayu ya rayu. A hankali a hankali a janye, ku yi da su mutu a hankali a hankali. A cire tallafin wutar lantarki. Jama'a, ƙasar Misra, shugaban da ke mulki yanzu soja ne, kwata ya da ƙarfi a hannun Muhammadu Mursi ko? Amma yanzu a shekara 5 ɗin nan, a shekara 5 ɗin nan ya samar da wutar lantarki megawatt 25,000. Dama ƙasar suna da megawatt 25,000, to yanzu ya ƙaro megawatt 25,000. Yanzu Misira na da wutar lantarki megawatt 50,000. Najeriya har yau ba ta da 3,000. Duk turanci masu turancin nan, duk sanin tattalin arzikin su da takardun ƙarya na bogi da suka so, har yau ba da wuta megawatt 3,000, babu shi. Duk ƙasar da kuma yanzu ba wutar lantarki ta ce za ta ci gaba a tattalin arziki, ƙarya take, ƙarya ne, ba zai yiwu ba. To ga yanan dole ba alayhin maskara, tsari aka ɗauko ba mai ullewa ba na turawan yamma. Inda gaske ne, ai ƙasan nan 1960 mun tsarin parliamentary menene system na prime minister na Ingila kenan. Aka zo 79 aka yi presidential system, lokacin Shagari kenan ko shugaban da cikakken menene iko. 99 muka dawo kuma aka ɗauko na Amerika, tsarin da ke kashe ƙasa. Yi kashe ƙasa take. A tara 'yan majalisa 300 da abu ba ake fari balle na baki. A tara sanatoci 90 da ɗari da mako ɗari da na sai ka jan kaya. Na'am, sai 'yan kalila ke gani alama cikinsu, 'yan kalilan wannan Allah bai karewa. To inda gaskiya ke so, tun da duk mun bi su bulle ba. Na'am, to ga namu za a biya gani, ga namu wani da namu na Allah a zo a bi a gani. Mu ba jarabawa za a yi ba. Mu billahi allazi la ilaha illa aka bi za a bulle, ko shakka babu yi wallahi. A bi tsarin musulunci a Najeriya shekara 10 gani in komai ba kuma daidai ba. Na'am, yau tsarin da ya gyara duniya gaba ɗaya gaba ɗaya.
Arnan Farisa tsarin yasa suka biyu, balle arnan Rome suka bi. 'Yan Spain, abba, 'yan Spain ba kai da Spain ba, ina baka labari ne, kallon da kyau, ba kai da Spain ɗin ba ai. 'Yan Spain suwa kenan? Kuma da gaskiya 'yan Basa da Real Madrid da waye? Zargona ni ba kawai sun ba wallahi. Zargona, Zarabola, ita ma wani sunan ƙungiya ce ta ma Turaji Zarabola. To dole kake ji ɗin nan, wallahi sun taɓa zuwa ƙarƙashin dole musulunci. Valencia da kake ji, ba ko ta Valencia ba? Ai sunan gari ne, Valencia ne da Larabci. Dole musulunci ta kai wannan wurin. So musulunci da ya bi da mutanen Spain da Italy da waye da waye, shi zai kasa bi da 'yan Najeriya? Ba sauƙin kai waliyai. Don Najeriya waliyi ne. Ha? To wata ƙasa fa biredi za a ƙara kuɗi, biredi kacal sai ya juyin mulki, mutane su tashi da bore. Amma da ke ɗan Najeriya waliyi ne. Shinkafa ta ƙara kuɗi, taliya ta ƙara kuɗi, biredi ya ƙara kuɗi, fetur ya ƙara kuɗi, wuta ta ƙara kuɗi, ruwa ya ƙara komai. Shi ne yana shi kaɗai bai ƙara kuɗi ba shi, amma kuma yana nan zaune yake waliyi ne. Shi ya ce ba komai, in nan ba ta kyau ba, can da ta kyau. Kuma wallahi ba gane ɗan Najeriya ba. Eh, kayan kai bore ka shiga za su yi, wannan ka shiga za su yi. Yo, wanda suke da yadda za su yi da masu kashe mutane ba su yi ba? Suna da bayan da za su yi da masu kashe mutane. Ka ji da gwamnati ya faɗi yayi, ya ce duk inda suke sun sani. Gwamnati ya faɗi ce suna da map ɗin ko'ina, kuma da gaske ke faɗi. Ya ce ko jirgin nan da aka kawo hari sai ɗin nan, ya ce tun wata 2 a baya sun samu labari kuma sun faɗi. Kuma abin da aka yi, ministan sufuri duk da kafiri ne yana kwalla, ya ce na gaya musu akwai na'ura da za su biliyan 3 kacal, biliyan 3, duk inda jirgi zai je ana ganin ko'ina, ya kuwa da ba za a je ba, suka ki saye. Ce gashi yanzu gyara da zamu ya wuce da biliyan 3 ɗin, ban da asarar rayuka da aka yi. Kai da ba musulmi ne ba, amma yana kwalla yana faɗin wani magana. Sai wani wannan za ka yi zanga-zanga ka ce baka yadda ba, ka shiga za su yi, kuma abin da dame su. So ka ci da karatun Qur'anin ka, ka yi ta azumin ka, ka yi ta addu'a, ba abin da fi ƙarfin Allah. Wa sayalamu alladhina zalamu ayya munqalabin, da sannu azzalimai za su ga me makomarsu, tunda zalunci ne. Ko da ke malamai yan manhaji suna hana faɗin wannan, shi ba manhaji ba ne ba. To ba manhaji ba ne ba, mai Imam Malik ya faɗi a Madina haka bai bulala 100. No? Ku ga mun bana cewa ya Allah ƙara sarki imani? Na'am? Cewa ya Allah sa sarki ya cika da imani? Gwamnati ce ta kalubalanta. To shi ma ba dan manhaji ba ne ba? Imam Malik shi ba su manhajin ba? Na'am? Shi sa ibn Taymiyyah me yayi aka kulle shi a kurkuku? Har na sun kulle shi ne? Talaka sun kulle shi? Su suka kulle shi? Cewa ya Allah ya sa masu mulki su gama laya sun suka kulle shi? Ko shi ba dan manhaji ba ne ba? Makaryata, makwalaita. Shi wa Dan Fodiyo nan kusa da mu jama'a, shi ma cewa masu mulki Allah sa cika da imani. Ya kai ba jihadi yayi ba?
Da James da Sunday yara kuma labari mana yan manaji shi ma ba da manaji ba ne ba kare banza mu za ci da barazana. Abba zai yiwu ka yi karatu da haƙoranka 32, biyu ne ko? Biyu ne ko? Ni ma ka gani da guda 32 kuma ka ce za ka rena mun wayo, ba zai yiwu ba. Yau da ba mu san asalin ungulu ba sai a ce mana daga gabas take. Karatun da alhamdulillah Allah sama mun nan tattaba. A yi shuru a dinga cutar mutane, ana zalunta mutane, ana botar da su a ƙasar su. A yi magana ce ba muna ji ba ne ba. Jama'a, irin boto da ake ɗan Najeriya a yau ba taɓa yi ba, allati lam yukhlaq mithluha fil biladi ne. Tun da aka yi duniya babu a tarihi inda za a zo mutum har gidansa a kama shi, a ɗaure shi, a ce da shi daji, a ce sai an biya a sako shi. Ko kun taɓa jin shi a karatu? Ba taɓa yi ba tun da Allah ya duniya. Har gidanka za a zo ba, har gidanka za a zo, in baka buɗe ba a ɓalle gaban iyalinka, a ci ba mutunci, a ɗaure ka ba nan tsaye balle na zaune, a kora ka ga tafiya da ba taɓa yi ba tun da Allah, tun da ba ka ta haife ka, a je da ka cikin daji, ruwan sama ya buge ka, rana ta buge ka, sauro ya cije ka, a ce sami biyan miliyoyi, miliyoyi da tun da aka haife ka ba taɓa ganin su ba, kuma a tattara a biya a sako ka, kuma ana ji ana gani, kuma an gyale. Kuma kai magana ce kai ba dan manhaji ba ne ba. To ko yi manhajin ku, mu ahlu sunna jama'a ne da yaddan Allah. Kuma sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine mara amikum munkaran fa in lam yastati wa in lam yastati wa zalika azaful iman. In kaga abu mai kyau ka canza da hannunka, kai mai mulki ne. To ba mu da mulki, to fa bi lisani, canza da harshenka. Muna iya faɗi kuma iya faɗi jama'a? In mu faɗi ba Allah zai tambaye ko zai tambaye mu ba? Zai tambaye mu. Wanda bai da halin faɗi da baki na ce kyamta ma zuciyarsa. Allah ka shirya da mu shine addini. Sai Allah ya ce zalika bi annahum kanu yakfuruna bi ayati Allah. Yahudawa da Nasara Allah ya dora musu kunci da talauci da wulaganci ne domin sun kafirce wa ayoyin Allah. Wa yaqtuluna al-anbiya, suna kashe annabawan Allah bi ghairi haqqin, ba dalili. Akwai ran da Yahudawa suka kashe annabi Allah ɗaya, biyu, uku, huɗu, 100, 100, 300 a yini guda. Suka kashe annabawan Allah 300, kuma wannan bai hana su cin kasuwar nan da yamma don sun ba da wanda suka yi ba. Allah ce zalika bima asaw wa kanu yatadun. Wannan ya faru ne saboda saba Allah suke yi da muta'addincin suke. Allah kare mu da kariyarsa. Mu zo kan rubu'i ko? Rubu'i ne ko nisbi? Na'am, rubu'i ne yayi. To zan mu zana insha Allah ta'ala. Idan Allah kai mu gobe, mun ga yawaran buɗe ne ba karatu da yawa yau. Eh, in Allah kai mu gobe sai a warware sosai insha Allah ta'ala. Allah ya sa mu dace. Wanda ya ce malam shi ne yake son wata yarinya amma ya shiya ce, ga shi kuma da shi da iyayensa duk Ahlus sunna ne, saboda haka yana jin tsoron kai mai iyayensa maganar. Dan Allah malam ka bani shawara. Ai ka kyauta wallahi da kan mai shawara, Allah ka kyauta. Eh, to yanzu kai me haɗa ka da kafira? Me haɗa ka da kafira? Saboda Allah jama'a, ƴan matan da ake da su ahlus sunna kamar wata ce a warne da kanta. Na'am, da Allah kai duk cikin su ga da jama'a saboda Allah jama'a, wallahi bai halatta ka aure ta, ko yayin ka sai da bai halatta ka aure ta, domin mashan da musulmi.
Kowace ƙwarya da abokiyar burminta. Ahlus sunna ya auri ahlus sunna, dan biɗa ya auri yan biɗa, dan shi'a ya auri yan shi'a. Shikenan, me kuma tashin hankali a ciki? Ko da yake mutanen mu lalace ta same su yanzu, sun lalace lalacewa ƙarshe. Mutum na ji yana ganin zai ɗauki ɗaya shi ba ɗan biɗa. Wallahi ya shi yana gani. Saboda ce to ai mutanen nan ba su zo ba. A ka gayyace ni ban zo ba? Ni ka gayyace ni ka gani ba zan je ba. Kare banza. Malamin lahira gayyace shi, shi ya riga ya je wani wuri. Na da sauran kuma? Lalle ma ya ji lalle auren ne ya ce da saura. Sai magana banza ce, in ba zo ba kai ka gayyata mana. Ai ba haramta ba shari'a. Amma wallahi baka bi na bashi rantsuwa da ka ɗauki ɗiyarka ka ba wanda baya da aƙida, wallahi gara ta mutu ya fi maka alkhairi. Gara ta mutu ya fi maka alkhairi wallahi. Amma kalla sawfa ta'lamun, thumma kalla sawfa ta'lamun. Allah ya sauwaƙe. Dan Allah malam, dangane da wanda suke ginin ƙwaranda ne, gaske sana'ar da wasu suna cewa wai haramun ne saboda dukiyar ɗan ƙaruna ne wanda aka jinye ta a ban ƙasa. A wannan ƙarya ne. Ginin ƙwaranda halal ne, kuma har babi ke gare shi babin zakka ma, har babi ke gare shi babin zakka. Saboda halal ne. Dan Karuna haba, dan Karuna da aka a Misra me kawo dukiyar Najeriya? Wannan ƙarya ce. Allah ya sauke. Mace ce suka rabu da mijinta, suka tafi kotu domin neman kuɗin shayarwa. Bayan yi zama na biyu sai suka haɗu, ya ce ya maida ta. Ya je ya faɗa ma mahaifiyarsa, shi ne ta ce idan ya maido ta bata yafe masa ba, mafi kenan. Shi ne suka koma kotu, alkali ce dole sai an ƙara saki, tunda ya ce ya maida ta, ya sake yi mata saki na biyu. Bayan nan sai ta yi aure a wani waje shekara 7, mijin ya rasu, sai ta auri wanda ya mata saki biyu. Yanzu ya mata me? Yanzu ya mata wani saki. Na'am? Saka ya kuma don. To kun ji? Ka ana kuma cala ƙasar nan gaji. Ƙa'idar shari'a, duk inda aka saki mace ta yi aure auren, an gane, ta fito ta gama inda aka aure ta, tana dawowa da iyo guda uku ne. Ko da ku saki uku aka yi mata, balle saki biyu ko ɗaya. Kuma yanzu wace ta dawo don wannan da wacce ta ce bata yayi mai ban yi mai dota? Ai ba da dama zaman yi albarka yi, tun da wacce ta ce bata yahe ba yi mai dota. Kuma abin da gani fani ta farko gaskiya ne, don idan ka ce ka mai da matarka ta mai du, amma tun da wacce bata yadda ya mai dota ba, to sai ya ƙara sakinta, kuma yanzu sanan za ta fita daga yanin matarsa. Allah shi da mashirin addini. Allah ya gabata mana zanubanmu. Allah ya ƙara mana imani tare da son manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Allah ya nuna mana gaskiya gaskiya ce ba mu ikon binta, ya nuna mana ƙarya ƙarya ce ba mu ikon guje mata. Wanda ba su da lafiya Allah ba su lafiya. Mu da muke da lafiya Allah kare mu da lafiya da arziki mai albarka. Abinda ba mu iya wa Allah ka iya mana, abinda ya fi ƙarfin mu Allah fi ƙarfin sa. Allah kare mu da kariyarka daga sharrin masharanta da hasada mahasada da makirci masu makirci. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullah.